Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda 'yan uwa suke gani, gani tare da babana kuma malamina Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum. Yau na kawo malam ziyara domin malam ya ƙarfafe mu akan ayyuka da muke yi kuma ya mana nasihu. A lokuta da dama akramakallah ina samun saƙonnin mutane suna cewa ina kama da ina magana ta tana kama da naka, ko kuma wa'azina yana kama da naka. To wasu ma suna tambaya na ko su ce ni ɗanka ne ko wani abu. To yau ga ni dai na kawo malam ziyara. Insha Allah malam zai yi mana nasiha da jan hankali da kuma ƙarfafa gwiwa akan abin da ya shafi addinin musulunci. Domin muna samun ƙarfin gwiwa ne bisa abubuwa da muke gani su malam suna yi. Allah ya sanya muku a mizani na kyawawan ayyuka. Allah kuma ya saka muku da alkhairi. Ni dai ban san adadin mutanen da suke ce min suna ƙaunar malam ba. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sanya a mizani na kyawawan ayyuka. Bismillah.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ma Allah bisa ni'imar musulunci. Muna ƙara godiya ma Allah bisa ni'imar sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina godiya da wannan ziyara da ɗan uwa Malam Abdulrahman ya kawo mana. Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka. Allah ya tabbatar da kai akan digadiganka, Allah ya tsaya maka. Waɗannan ayyuka Allah ya sa karɓaɓɓu ne a wajensa. Nasihata da shawarata gare mu baki ɗaya shine jajircewa da kuma yin abun don Allah. Harka na da'awa ko karantaswa ba mai iya yin sa in ba mai haƙuri ba. Lokacin da mutum ya shiga wannan saha, to babban abun da yake sakawa a gaba shine yin abun don Allah. Abu na biyu kuma ya tsaya ya jajirce, domin wani abu ne da kake yi ko kake karantaswa ko kake kira a kansa wadda ba ra'ayinka ba ne. Kai ma za ka ci karo da abin da kai ma ya saɓa maka. So idan ba juriya da jajircewa, abun ba zai yiwu ba. Sannan duk lokacin da mutum zai yi magana a sha'ani na addini, to ya yi magana akan abin da yake da ilimi. Duk abin da baka da ilimi a kansa, kar ka dinga tsayawa kana tofa wani abu a kai. So in baka da ilimi a kai, ka tsaya ka ji masu ilimi me za su ce a kai. So abin da ka sani kuma ka faɗe shi. Wannan shine amana ta ilimi. In za ka faɗe shi, ka faɗe shi tsakaninka da Allah iya gwargwadon abin da ka fahimta. Sannan ka sauƙaƙe ma kanka karɓan gyara. Kar ya maka gyara ya dinga maka nauyi. Duk lokacin da kake karantaswa ko kake wa'azi, so ka zam ƙofofinka a buɗe suke na karɓan gyara. So duk lokacin da wani abu da aka ce gyara ne aka gyara, sai ka karɓe shi. So in ka ce ba za ka karɓi gyara ba, nan ma da ka faɗi. So yana daga cikin abin da nake ba da shawara shine kuma duk wanda zai shiga harka ta karantaswa ko da'awa, so akwai buƙatar a ce yana da abin da zai dogara da kansa. Wannan zai taimaka maka. Da'awa ba ta iya yiwuwa in ba dawa. Yauwa, to dole ne sai mutum ya samu tsayuwa. So ya zam mutum yana ƙoƙarin neman abin da zai tsare mutuncinsa, ya tsare mutuncin addininsa. So wannan yana daga cikin abin da in mutum ya tsayu a kai, insha Allahu zai samu taimakon Allah. Muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya karɓi waɗannan ayyuka, Allah ya ƙarfafe ku, Allah ya tsaida ku akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da mu baki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan, Malam Ibrahim.
Allah ya saka da alkhairi, akramakumullah. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.